Taru da yawa, matuƙa ya taru da yawa ba bisa ka'ida ba, wallahi wannan abin sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ai taruwan ne muka yi muka mu ba bisa ka'ida ba a Afirka, shi yasa gashi katilan makatulan muke kashe junanmu, saboda an yi yawa ne ba bisa ka'ida ba. Yanzu in ba yawa ba bisa ka'ida ba, ya za a ce yan adam ne ke raye, amma wai sai jami'an tsaro sun zo sun hana su kashe kansu? Mutane ne ke rayuwa, amma wai za ku ci gaba da kashe kanku, wai ba za ku bar kashe kanku ba, wai sai an turo jami'an tsaro wai su zo su ba da kariyar tsaro, wai su hana ku kashe kanku.
An yi yawa.
Saboda tsaba an yawa ne ake rage kai. Duk abin da ya taru ya yawa, Allah sai ya rage kanshi. Ko kihi baka ga in ya zazzago da yawa ƴaƴa ba, shi ke cin junan shi ma.
Tabbas.
Ai ko dabbobi na gidanka yanzu, alaramma, dabbobi ma baka zuwa ka tsare su idan ka su kashe kansu.
Gaskiya ne.
Rayuwarsu suke yi lafiya kalau, amma wai yan adam ne, mutane suka rayu, ga suna suna harkoki, amma wai sai an turo jami'an tsaro wai su zo su ba da kariya, wai ku kashe junanku. Wannan ke nuna maka an taru ne ba bisa ka'ida ba, ina tabbatar maka. To ayan nan ita abin da take magana, wala taqtulu auladakum. Aulad jam'i ne na waladun. Waladun kuma sai an yi ciki an haihe shi ake kira walad.
Ƙwarai kuwa.
Yana daga cikin ciki ma sadda yake yin motsi yana ana kiran shi ɗiflun ne. Ina fata an gane. Saboda haka a nan ma yana matsayin ɗa ne, ba a kashe shi. Yana cikin cikin nan yana motsi, e, ɗa ne. Saboda haka in har mace ta riga ta ɗauki ciki, wannan ɗa ya zama ya kama motsi, to shikenan kuma baka da hurumi wannan, kai haƙuri ta haife shi. Amma matuƙar bata ɗauki ciki ba, to hana ta ta ɗauki ciki, wala in dai a addinin Musulunci ne, baka yi ma kowa laifi ba. Wannan shine gaskiyar labari.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, wannan abin kuma ya ci gaba da halakar da mu. To shine Allah ya ce in.